Na farko dai sana'a abbai so in yi, in na yi sana'a, in kamar an kawo man biyan bashi haka, sai ya ta faɗa. In ni magana shi zai sa ya buge ni, ko in an kawo man wani alheri, ko in kamar na shiga adashi haka an zo tambaya ta kuɗin zubi, ko in ina yin adashin, shi zai sa ya ta hukunta ni akan haka nan.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na 'Yar Dole a Kambari Plaza.
A mi a cikakken sunanki?
Suwaiba Ibrahim.
Suwaiba Ibrahim, daga ina?
Gada Biyu.
Nan cikin garin Gusau?
Eh.
To ga ki a ofishin kare haƙƙin ɗan adam na ƙasa da ke nan reshen jihar Zamfara, wanda ke nan 'Yar Dole a Kambari Plaza. A me ke tafe da ke?
Ina ƙarar mijina ne na a ƙwatan mai 'yanci na da ni da yarana. Bai ciyar da mu, kuma bai ba mu kulawa mai kyau, sannan kuma bai kula da makarantarsu, kuma sai ya kama ni ya ta bugu. In yarinya ta ta yi magana, sai ya taso ya ta bugunta har maƙota su shiga tsakaninmu.
Amma me dalilin da yasa yake bugun ki? Akwai abin da kike mai wanda ke sa ya ji bari kawai ya buge ki ya bunga haushin shi?
To na farko dai sana'a abbai so in yi, in na yi sana'a, in kamar an kawo man biyan bashi haka, sai ya ta faɗa. In ni magana shi zai sa ya buge ni, ko in an kawo man wani alheri, ko in kamar na shiga adashi haka an zo tambaya ta kuɗin zubi, ko in ina yin adashin, shi zai sa ya ta hukunta ni akan haka nan.
Amma me yasa bai son kina sana'a?
To shi abban sani ba gaskiya. Na zauna da shi na mai magana, sai ya ce shi ba komi, bai dai son ina hulɗa da mutane.
A'a. A so akwai wasu 'yan uwan shi da kika gaya ma wagga matsalar koko?
A'a, ban gaya ma kowa nashi ba saboda ba su tare da shi gaskiya. Sai dai wana dai ya san da magana. Shi kuma da yata ta zo ta isko ni kaina ya kumbure, duk ya bubbuge ni har ya ji man ga ɗan yatsa, ta tambayi dalili, ni gaya mata, sai ta gaya mai, sai ya zo. Da ya zo sai ya sasanta mu, ya ce ya bar abin da ya ce ya bari. To sai kuma daga baya kuma bai bari ba, sai ya ci gaba. Shine sai ni zauna da shi ina kwatanta mai, ni ce hakan da kaka yi man bai dace ba ga bayan 'yan ɗiyanmu, waren ɗiyanmu da waren ƙannenka, tunda duk shi ya gare ka girmi kowa. Sai ya ce duk inda zan kai shi in je in kai shi, shi har in ma saki nika so ba bai saki na, sai na kai shi kotu, saboda duk matan da ya ka aure babu macen da ya taɓa rabuwa da ita cikin gida. Don haka in kai shi kotu. To shine ni zo nan niya.
Amma ke ce lokacin yana bugun ki akwai wata ƴarki da take hana ya buge ki sai ya dake ta?
Akwai ta. Akwai ta, budurwa ce tana nan.
Aƙalla ta yi shekara nawa ita yarinyar?
Ta yi shekara 16.
Amma kuma dalilin tana ba shi hankuri akan ya daina dukan ki sai ya fashe haushin kuma gare ta.
Eh, sai ya juyo gare ta, don bugun na farko da ya yi ma daga ni sai riga, daga cikin ɗaki ya jawo ni ya ce sai mun hito waje mun yi bala'i. To sai ta riƙe hannuna, shi ya ja ni ita ta ja ni, shi ya ja ta ja ni, ya ce sai mun hito waje. Ta ce baba ba ta zuwa, in kai baka san kanka ba ita ta sani, ka sake ta. Ya ce bai saki, ita kuma ta ce ba ta saki. Yan mare ta, ta ce in kashe mu za kai sai dai ka kashe mu tare, amma ban sakinta. Sai da maƙota, ɗan ɗan maƙocinmu ya zo da asuba zai sallah asuba, ya raba mu da shi da maƙociya ta guda. Sannan sun ka ce mu hita gida, ya ce shi kuma bai hita cikin gida. To shine ni zo na a taimaka.
Amma shekaran ku nawa da auren?
Shekaran mu 26.
Kun samu yanzu aƙalla 'ya'ya nawa?
‘Ya'yan mu tara, amma bakwai ne raye, biyu sun rasu.
Amma tun can farko yana dukan ki koko a'a daga baya bayan ne ya fara dukan naki?
Can farko ma yana buguna, amma kuma ana ɗiba shekaru gaskiya. Ana ɗiba shekaru.
A to yanzu me ke buƙata ga wannan hukuma ta kare haƙƙin ɗan adam da ke nan Kambar Plaza Dole a cikin garin Gusau, jihar Zamfara?
Abin da nika buƙata a ja mai kunne na ya dinga kula da mu da ciyar da mu, sannan kuma da kula da makarantar yara na, saboda yanzu hakan ga hidimar da nake ɗauke da ita cikin gidan in tun ina da jarin kaina har na kai ba ni da shi, sai na mutane na karangama. Yanzu alƙalla kuɗin da aka bi na bashi sun kai 20,000 wa'anda aka bi na bashi. To shine ni kawo don Allah a taimaka mani, a taimaka mani, a sa man hannu gare shi.
Ya dinga kula da haƙƙin yara ne, makarantar su, Arabi da boko, don ni ce ɗawainiyarsu.
Kuma ya bar bugunki.
Eh, kuma ya bar buguna. Kuma sannan in an tashi aurar da yaran mu, mun aurar da biyu, amma babu wadda yamma komi. Abinda ɗaya ka ba da daga hilo guda biyu sai tsinciya guda biyu, su kenan ya ka ba su, su a haƙƙin uba da ya kai masu.
To Allah ya sauwaƙa. Eh, gabatar muna da cikakken sunanka.
Sunana Kwamar Salisu Umar, shugaba daga ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasa reshen jihar Zamfara, wadda yake tana ɗaya daga cikin ƙungiyoyi masu zaman kansu wanda dokoki ko kuma in ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta aminta da zamanta a Najeriya da kuma jihar Zamfara.
A mai girma ciyama, ga wagga mata wadda ta kawo koke a gaban ku cewa mijinta yana musguna mata, yana dukanta bayan barinta da yunwa da kuma hana ta walwala yadda ya dace, kuma tana sana'a, amma yana so ya ce yana baƙin cikin tana sana'a kuma bai kulawa da ita. Ya za ku biyo ma al'amarin don yi ma warwarar tunƙa aka cewa da Hausa ko?
To, na farko dai abinda Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ittaqillaha haisama kuntu, ku ji tsoro na duk inda kuka kasance. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wattaqullaha wa annamu annallaha ma'al mustaqim. Ku ji tsoron Allah, ku sani Allah na tare da masu jin tsoronsa, masu yi masa biyayya, masu yi masa hidima. Ya kamata mu zama masu jin tsoron Allah da sanin dokoki da bin dokoki. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala na cewa wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul fasiqun kafirun zalim. Dukkan mutumin da ya karkata ya sa son rai ga duk wani shugabancin da Allah ya bashi, ya imma na ofis, ya imma na gida, ya imma na ko ina ne, zai tashi a matsayin azzalumi, kahiri, fasiki. Ban ga dalilin muna musulmai ba mu jingina gehen abin da ba daidai ba. Kuma shi aure amana ce kuma ibada ce, kuma sai Allah ya tambaye mu kan duk abin da ya bamu kiwo, don kiwo ne ya bamu na iyalanmu da ɗiyanmu da sauransu. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya cewa ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum naran wa quduha an-nas wal hijara. Masu imani ya ce mu kare kawunan mu da iyalanmu daga wutar da ke kunan mutane da duwatsu. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala cewa akwai wata rana wadda za mu haɗu inda Allah zai tara mu, ya zama mu mutane mu yi sahu sahun gaba, akwai aljannu baya, akwai mutane bayan mu, inda babu mai iko sai subhanahu wata'ala. Allah zai kira mu da babban murya cewa ya ma'asharal jinni wal insi, ya ku jama'a aljanu da mutane, in istada'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ard. Akwai wani wanda yake da iko ko ƙarfi ko dubara zai shige cikin duhun ƙasa ko sama ya ɓoye? Allah ce fanfuzu, ku je ku ɓoye. Zai sake ba mu ansa cewa la tanfuzuna illa bi sultan, babu wanda yake da wani ƙarfi ko iko na shiga kawai na ya ɓoye sai abin da Allah yi. So mu san haka, mu yarda da haka. Kana in za mu yi aure mu yi shi bisa karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Bayan haka mu sani akwai hisabi, kuma Allah ya yi wuta ya aljanna, ba sai mutu ba, tun muna duniya Allah zai bayyana kuma zai yi muna abin da mun kai. Bisa ga haka wannan matsala ba ƙaramin matsala ba ce. Dukan mace haramun ne, ba duka ba ko ɗaka mai bugun kawo ka ba daidai ba ne. Kana Allah subhanahu wa ta'ala dama ya ce ya ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum, masu imani ya ce ku kare kawunan ku masu imani, amma naran da wuta wa qudu hannasu wal hijara, wadda wuta tana kunan mutane da duwatsu. Wurin aure wannan abun na ciki, kare kai da wuta na ciki, saboda nan jigo yake na ibadan mutum. Ka riƙe mata abu ke zama, akwai haƙoƙan da Allah ya ɗora muna kala-kala. Idan ba mu kiyaye za mu haɗa wuta. Kada mu ɗauki za mu yi aure ya zama muna shi don jin daɗi ko don mu yi doro mu ce mun aje mata huɗu ko uku. Mu sani akwai hisabi. Wannan haƙoƙan na rashin bata ciyarwa, na rashin bata sabulu, na rashin bata omo, na rashin kawo mata icce, na rashin bata wadataccen abinci, dukkansu na cin mutunci, cin zarafi, take haƙoƙansu, mu taimu yana abu da haƙƙinsu. So wannan wasu kaya ne masu nauyin gaske wanda muke azama kawunanmu, wanda ranar alkiyama su ne ake cewa walayar lalin nafsihi ma mufallisuna ralaihu wa ya hasaratuhum wa ya duna bukaihim yawmal qiyamati nasallallahu. Kada ka taɓa yarda da kanka ka bi abin nan da fallisassu abun waya so ranar alkiyama suka yarda da shi, wa ya hasaratuhum, ya tsawon hasarar su, yawmal qiyamati nasallallahu. Shine idan kan mutu dama ka ci hakkin wani, Za a ɗibi ladarka a ɗora mai tunda baka da abun biya. Idan lada ta ƙare, ya ɗauko zunubin ka azama duka, hadda hakkokan mata kuma shi ya uwa uba, hakkin mace, makwabci, dangi, yan uwa, ga sunan. So wannan insha Allah za mu kula, za mu kira shi, mu shiga ciki, mu bincika, mu gane mika faru, mu tabbatar da cewa mun mai gargaɗi, don manzo Allah ya ce ka yi tunatarwa, inna zikira tanfa'ul mu'minin. Shi wannan wa'azi yana amfani ga mutumin da imani, wanda ya karkata ko ya zan imani ya ta kai nai, fa iza zikiru la yaskarun. Duk da zaka tunatar da shi bai gane ya, wa iyazu billah. Kada Allah ya saya mu cikin wannan mutane. In Allah yadda, kamar da muka saba kashewa muna kwashewa wuri guda muna abu daidai, na tabbatar insha Allah duk wanda ya zo wannan ofis da kuka da hawaye zai ba ofis ɗin yana dariya. Za mu shiga mu hita mu taimaka, kuma mu haɗa yaran na gidan da ɗiyansu da kowa, mu gane ina matsala take, ina matsala ka huduwa. Wataƙila an ka bincika sai an samu inda ita ma tana da lapses, akwai inda take da matsalolin da ta kasa ganewa tsawon shekaru bata gano su ba. Da mun shayi haka da an zo nan muka faɗaɗa bincike cewa ta zo, yaran su zo, mijin ya zo, in ta tattara ma muna gaito su makwabta za su ba mu wani linkin ɗin wani abu, za mu gano akwai inda matsala take wanda shi ya kasa faɗa mata saboda ƙarfin zuciya, ko kuma ita ma ta kasa ganewa, ko dangi da yawa sun kasa gano abin su faɗa mata, abun ai ta samun matsala kusan ɗa takwas ko bakwai. Ina wanga daɗin wanga al'amari? Kuma insha Allah dukkan masu neman mu bisa ga matsaloli da tattauna matsaloli da ba mu shawara da matsuwa kusa gare mu a san mu ko su wane ne ko a mu'amala da mu, suna tuntuɓar ofishin mu da ke Kambari Plaza a kusa da fadar gwamnatin jihar Zamfara, a gaban Jari Bola, kusa da masu sai da fafura, muna kallon asibitin Farida, ko kuma ta namba da an ka saba ambatan mu, ita ce 081 32 49 47 55. Ko muna godiya bisa ga ɗimbin gudunmuwar da jami'ai daban-daban na tsaro da ke jihar Zamfara, hukumomi daban-daban, mahukunta kala daban-daban da suke bamu da tahiya da muke ta yi kafaɗa da kafaɗa, muna ba juna agaji da tace gaskiya. Assalamu alaikum.
Ƙungiyar kare haƙƙi na ɗan adam Human Rights da ke garin Gusau na 'yar dole a kan bare Plaza su ne suke bayani gun al'umma ku ni.